وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أمة مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Talata, yammacin 25 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan uku shekarar bature ta 2025. Wannan shi ne darasi na 433 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiyya, makarantar da a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiyya. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. A jiya idan ba ku manta ba, mun kwana a aya ta 9 a cikin Suratul An'am, sura ta 6 daga cikin surori na Alƙur'ani. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa lalabasna alaihim ma yalbisun. Ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya wato mayarwa da kafirai abin da suka nemi a saukar, cewa ina ma dai an saukar da mala'ika a kansa, me ya hana a saukar da mala'ika a kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ce inda an saukar da mala'ika to da tuni an halaka su. Laqudiya al-amru thumma la yunzarun walau ja'alnahu malakan. Allah ya ce inda za mu sanya manzo da za mu aika wa wata al'umma ko wasu mutane ya zama mala'ika, la ja'alnahu rajulan, to da mun sanya shi ya zama mutum ne daga cikin bani Adama. Ba za a aiko mala'ika a surar mala'ika zuwa ga mutane ba. Ana in ma mala'ika za a aiko, da an sanya wannan mala'ika ya zo a sura ta bani Adama, a sura ta mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala labasna alaihim ma yalbisun. To da rikicin da suka ɗaukar wa kansu su kafirai cewa me ya hana a saukar da mala'ika, a aiko manzon tare da mala'ika in yi wa'azi ya gasgata shi, to da wannan rikicin har yanzu bai rabu da su ba, da ba su fita daga cikinsa ba. Ma'ana an aiko manzo sun ƙaryata, sun ce a saukar da mala'ika. To inda an aiko mala'ika, Allah ya ce da zai maishe shi ya zama mutum ne daga cikin irinsu jinsinsu. To da har yanzu za su ci gaba da cewa anya Wannan ma mala'ikan ne da gaske ko mutum ne? Ma'ana kaga har yanzu rikicin da suke ciki ba su fita daga cikinsa ba. Za mu tashi kan aya ta 10, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد استهزئ، أو تقراء ولقد استهزئ، ولقد استهزئ، ولقد استهزئ. Allah ya ce haƙiƙa an yi izgilanci, an yi ba'a bi rusulin min qablika, wa annabawa waɗanda suka shuɗe gabaninka. Haƙiƙa an riƙa yi musu izgilanci, an riƙa yi wa waɗannan annabawa waɗanda suka gabace ka izgilanci. Shine wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik. Haƙiƙa kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan har kafiran Makka suna maka izgilanci, su ne maka ba'a, suna kyare ka, suna nasabta maka baƙaƙen maganganu, suna izgilanci gare ka da Alƙur'ani, har suna cewa da kai wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alayhi dhikr innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Wani izgilanci ya kai wannan? Sai sun kiraye shi, ya ayyuhal ladhi nuzzila alayhi dhikr, ya kai wancan da aka saukar mishi da azzikir, kamar sun yi imani ko? Sai ya amsa ko ya waiwaye su, sai su ce da shi innaka lamajnun, lalle kai mahaukaci ne. Subhanallah, wannan kalma ta yi muni ƙwarai da gaske. Ka auna girman wannan kalmar ga shugaban ƙungiyarka ko limamin ɗariƙarka ko mahaifinka ko wani wanda kake ji yana da girman daraja a wurinka. Innaka lamajnun, haka suke faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmar ta yi muni ƙwarai da gaske. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama don ta zama lallashi da ban haƙuri da tausasar wato zuciya da ƙarfafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nuna masa cewa waɗanda suka yi wa'azi, waɗanda suka zo da saƙon Allah gabaninka, an yi musu irin abin da aka yi maka. Shi ne Allah ya ce wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik. Haƙiƙa an yi izgilanci, an yi ba'a wa rusulin, wato waɗannan annabawa waɗanda suka gabace ka, min qablika, suka shuɗe suka zo gabaninka. Fahaqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Sai abin da waɗannan masu izgilanci suka kasance suna yi wa waɗannan annabawa, azabar sai ta kewaye su. Azabar abin da suka riƙa yi wa waɗannan annabawa izgilanci da shi, Allah Maɗaukakin sarki sai ya riƙe su da azaba. Allah sai ya sa azaba ta kewaye su, ta sauka kansu, ta kewaye su, aka halaka su. Izgilancin da suka riƙa yi wa annabawa, Allah sai ya halaka su ta sanadinsa.
Misalai akan haka a cikin Alƙur'ani, a kisoshi na annabawa. Allah ya buga misali game da mutanen Annabi Nuh a sa'ad da ya musu wa'azi ba su ji ba. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce da shi, ka sassaƙa jirgin ruwa, ka ƙera jirgin ruwa, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina, bisa ga wahayinmu, akan idonmu ka sassaƙa jirgin ruwa, ka ƙera kwale-kwale. Nabi Nuhu ya ci gaba da bin umarnin Allah, yana sassaƙa wannan jirgin ruwa da idan Allah, akan idon Allah, bisa ga umarnin Allah, bi a'yunina wa wahayina. Yana kan bin umarnin Allah, sai ga mutanensa suna cewa da shi, ba'da an kunta nabiyyan sirta najjaran. Malam Nuhu, kafinta ka koma? Bayan da annabi ne kai kana ta mana wa'azi, kafinta ka koma? Ma'ana an bar wa'azi an kama sana'a. Kaga izgilanci kenan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratu Hud, Allah ya ce, wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Yana kan ƙera wannan jirgin ruwan, duk sa'ad da mutanensa suka zo wucewa sai su yi masa izgilanci. Kaga shine ustuhzi'a bi rusulin min qablika din, sai su yi masa izgilanci. Me izgilancin? Shine ka koma kafinta ne, an kama sana'a ne. Ba'da an kunta nabiyyan sirta najjaran, kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru min. Qala, sai ce, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, fasawfa ta'lamun man ya'tihi 'adhabun yukhzihi wa yahillu 'alayhi 'adhabun muqim. Yace in kun yi mana izgili, mu ma za mu rama, za ku sani. Fasawfa ta'lamun man ya'tihi 'adhabun yukhzihi, wanda azaba za ta zo mishi tsakanin mu da ku, azabar da za ta wulaƙanta shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, azaba mai raɗaɗi za ta zo masa. Hatta idza jaa amruna wa farat tanur qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlak illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Allah sai ya halaka su, ya saukar musu da tufan, sama ruwa ƙasa ruwa da ake cewa. Fafatahna abwaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Kaga Allah ya halaka su. Allah ya ce a cikin suratul Ankabut, ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Kaga sun yi masa izgili, abin da suka riƙa yi masa izgili, sakamakon wannan abin sai azaba ta sauka a kansu, aka halaka su. Kaga walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablik fahaqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Izgilancin da suka riƙa yi wa Nuhu, sai Allah ya halaka su da wato tufana. To haka nan annabin Allah, Annabi Hud, mutanen Sa'adawa sun yi masa izgilanci, cewa suka yi da shi, ya Hudu, ma ji'tana bi bayyinatin. Hudu, baka zo mana da hujja bayyananniya da za ta sa mu yi imani da kai ba. Ma ji'tana bi bayyinatin. Qalu ya Hudu ma ji'tana bi bayyinatin wa ma nahnu bitariki alihatina an qawlik. Kuma ba za mu bar gumakan da muke bautatawa ba saboda wa'azinka. Wa ma nahnu laka bimu'minin. Mu ba za mu yi imani da kai ba. In naqulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu. Mu muna ganin cewa ma gumakanmu, abeban bautanmu, su suka shafe ka da hauka.
Shi yasa ka fara wa'azi, ma'ana taɓuwa kai, mahaukaci ne kai. Yadda suka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce innaka lamajnun, haka suka faɗa wa annabawan da suke gabaninsa. Illa i'taraka ba'du alihatina bisu. Qala inni ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Yadda suka faɗa masa haka suka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bih. Allah ya ce babu wani manzo da zai zo musu su kafirai face sai sun ce da shi masihirci ne ko mahaukaci ne. Allah ya ce atawasaw bih, wai wasiya suke barwa 'yan baya na gaba su bar wa 'yan baya cewa duk manzo da ya zo muku da wa'azi da da'awa da gaskiya ku ce da shi mahaukaci ko masihirci, wai wasiya suke bar wa junansu a tawasau bi. Allah ya ce bal hum qaumun taghun, mutane ne waɗanda suke masu ɗagawa, masu girman kai. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan aya da sauran ayoyi. A wata aya Allah ya ce ma yuqalu lak illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Babu wata bakar magana ko wani izgili da za a yi maka ko wata kalma da za a faɗe ta a aibata ka da shi, ko a soki addininka da da'awarka, ko a soki alƙur'ani, ko a ce da kai mahaukaci ne kai, ko masihirci, ko ɗan duba, ko mai dabo. Ba wata kalma, ba wani abu da za a faɗa maka face sai da aka faɗa wa manzanni gabaninka. To amma fa da aka faɗa musu ba a tsira ba. Inna rabbaka ladhu maghfiratin, Allah Ubangijinka ne ma'abocin gafara ne ga wanda ya tuba ya koma zuwa gare sa. Wa dhu iqabin alim, kuma Ubangijinka ma'abocin ukuba ne mai raɗaɗi. Yadda suka yi wa Nuhu, suka yi wa Hudu, haka suka yi wa Salih. Cewa da Salih suka yi, ya Salihu utina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Salihu, azabar da kake cewa in ba mu yi imani ba za ta zo, to ta zo mana mana. Abinda kake mana alƙawali na azaba, to ta zo din mana, inda gaske kai manzo ne. Daga ƙarshe Allah sai ya halaka su. Haka suka faɗa wa Lut. Allah ya ce fa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Amsar da suka bai wa Annabi Lut bayan yayi musu wa'azi, cewa suka yi akhriju ala lutin min qaryatikum, ku kore shi daga garinku, ku hidda shi, ku kore shi. Haka ake faɗa wa annabawa, haka ake faɗa wa annabawa. An kori annabi a Makka. Haka hadisi a hadisin Bukhari a kitabu Badil Wahyi ya ce, Waraqatu dan Nawfal ya ce babu wani annabi da zai zo da irin abin da ka zo da shi illa uziya, illa uziya. Nabi ya ce da shi awa mukhrijiyahum, za su kore ni su fitar da ni daga gari na? Annabi ya ce ai, Waraqatu ya ce ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai an cutar da shi. An kori annabi a Makka, ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Haka suka faɗa wa Lut, akhriju ahla lutin min qaryatikum, ku kore su daga garinku, innahum unasun yatatahharun, mutane ne da suke son nuna su masu tsarki ne, su masu tsafta ne, su mutanen kirki ne, su nagari ne. A lokacin da azaba ta zo, Allah sai ya halaka su gaba ɗaya. Allah ya ce ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbika wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Haka suka yi wa Annabi Shu'aib, sun yi masa izgilanci.
Cewa suka yi, qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul. Kai Shu'aibu, ba ma fahimtar da yawa daga wa'azinka, abinda kake faɗa ba ma ganewa. Wa inna lanaraka fina dha'ifa, muna ganin kai mai rauni ne cikin mu. Walaula rahtuka larajamnak, ba dan ƴan tsirarun mutanenka da suke tare da kai ba da mun jefe ka. Wa ma anta alaina bi aziz, kai fa baka fi ƙarfin mu ba, baka fi ƙarfin mu ba, haka suka faɗa mishi. Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi halaka su, Allah ya ce fakadzabuhu, kamar yadda ya zo a suratul Shu'ara, fakadzabuhu fa akhadhahum adhabu yawmi dhulla innahu kana adhaba yawmin azim inna fi dhalika la'aya wama kana aktharuhum mu'minin. Waɗannan duka misalai ne na irin izgilanci da aka riƙa yi wa annabawa a hanyar isar da saƙon Allah. A cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa da shi wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik, haƙiƙa an yi wa manzanni waɗanda suka shuɗe gabaninka izgili, an musu izgilanci. Fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, abinda suka kasance suna yin izgili da shi sai azaba ta sauka a kansu ta sanadin haka. To wannan yana nuna maka ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda aka riƙa yi mishi izgilanci, to haka nan duk wani mai da'awa wanda yake kan tafarkinsa, wanda yake kira akan hanyarsa a bisa addini irin nashi, to ko shakka babu za a yi masa izgilanci. Don haka kai mai da'awa za a yi maka izgilanci, za a yi ma izgilanci da irin aƙidarka, za a yi ma izgilanci da irin tafarkinka, abinda kake kiran mutane zuwa gare shi na da'awa za a yi ma izgilanci da shi. Ana ma masu da'awa izgilanci da gemu, ana musu izgilanci da ɗagaggen wando, ana musu izgilanci da irin abin da suke kira zuwa gare shi. Ana ce da su 'yan salafiya, 'yan salaf, a ce da su wahabiyawa, a ce da su 'yan masu taurin kai, masu tsaurin aƙida. Duk ana musu haka ne a babi na izgilanci. To ka sani an yi ma waɗanda suka fi ka izgilanci, kuma daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da nasara, ya halaka waɗanda wato suka riƙa yi musu izgilanci. Don haka kai ma ka ci gaba, za a yi ma izgilanci amma kada ka bari. Izgilanci bai sa annabawa sun daina da'awa ba, bai sa sun ja da baya ba, bai sa sun yi ƙasa a gwiwa ba, bai sa sun daina ba. Don haka kai ma dan an yi maka izgilanci bai sa ba dalili ba ne na ka daina da'awa, ba hujja ba ne na ka ce to kai ana ma tsangwamar ka. Ya aka yi maka? Ai ba a yi maka komai ba, sai dai fa cutarwa ta fatar baki. Waɗanda aka yi wa a da in suna baka labari za ka ji cewa to kai yanzu me aka yi maka? Ai ba a yi komi ba. Ka ɗauki da'awar izala kaɗai, a sa'ad da da'awar take da zafi-zafinta ake yin ta kan jiki kan ƙarfi a bisa asalinta da ɗumi-ɗuminta kafin ta salance, kafin madaniyat ya shigo cikinta. Duk wani abu da ake yi na yanke alaƙa, muqata'a al-iqtisadiyya, an ƙwace musu aure, an raba auratayya, an daina mu'amala da su, an daina siye da siyarwa a hannunsu. Duk wani abu da ka sani, in mutuwa aka yi musu sai dai yasu yasu, in kasuwa suka buɗe sai dai yasu yasu su cinye jarinsu. In ko aka tafi da'awa, aka tafi wa'azi, to sai dai mutum ya yi sallama da ban kwana a gida, ba lallai ya dawo ba. A kashe wasu a can, a jima wasu rauni. Ana amfani da dukiya da ƙarfi da jami'an tsaro da masu mulkin gargajiya a lokacin ana faɗa da su, amma bai sa sun yi ƙasa a gwiwa ba. To kai ne aka yi? Da sai dai a yi rubutu a Facebook a ɓata ka, da sai dai wani ya kafe kamara ya soke ka, ba zai iya isowa ga jikinka ba.
Ba a komi ba. Wannan ƙarfafawa ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da muminai waɗanda suke tare da shi. Hakanan ƙarfafawa ce ga duk wani mai da'awa, ga duk wani mai kira akan tafarkin Allah, akan tafarki na gaskiya. Ka sani abin da ya sami annabawa zai same ka. Wa'alam bi anna man iqtada bi Muhammadin sayanaluhu kaidal ghuwati al-hussadi wa yadhuqu anwa' al-adawati wal adha min jahilin wa mukabirin wa muqallidi. Kowa sai ya zama kai ne target ɗinsa, tunda kai da'awa kake ta gaskiya, da'awa kake akan a daina shirka da kafirci, a tabbatar da aƙida, a gyara tauhidi. To kaga mushrikai da kafirai da bokaye za su yi faɗa da kai. Da'awa kake a daina zalunci, a tsaida da adalci. To kaga azzalumai da masu mulki waɗanda suke na gargajiya da 'yan kama karya da 'yan ta'adda za su yi faɗa da kai. Kira kake a tsayi da sunna, a daina bid'a. To duk wani ɗan bid'a sai ya yi faɗa da kai. Don haka kai yanzu a dukkan nau'i na mutane, tun daga kan kafirai da mushrikai da azzalumai da 'yan ta'adda da 'yan bid'a da fasikai, to kowa yana faɗa da kai, sai dai in ba da'awar gaskiya za ka yi ba. Kaji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa iya wa'azi, ya fi kowa iya da'awa, ya fi kowa taushin hali, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa kwaɗayin a shiryu, amma tare da haka bai kuɓuta daga izgilancin kafirai ba, bai kuɓuta daga cutar wasu ba, bai kuɓuta daga makircinsu ba. Waye kai da za ka ce kai so kake kai da'awa ba wanda zai taɓa ka? Ai baka isa ba. Wallahi sai an taɓa ka, sai an cutar da kai, sai ta kai ga an ƙwace maka mata, sai an kore ka a gidan haya, sai an yanke alaƙa da kai. Duka ta hanyar wannan da'awar Allah ya jarabce ka, ya ga da gaske kake, za ka haƙura ka bi su don a ci gaba da yi da kai, ko za ka doge akan gaskiya. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. آية 11 سي الله يجي.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
A cikin wannan aya Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ci gaba da yi wa mutanensa gargaɗi, ya tsoratar da su game da kafirci da ƙaryatawa da shirka da izgilanci ga addini da annabawa da suke akai. Allah ya ce da shi, kulka ce da su, siru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa kuna masu lura, kuna masu la'akari, kuna masu ɗaukar izina, kuna masu ɗaukar darasi. Shine siru fil ardi ɗin, ay mu'tabirina, kuna masu la'akari da abubuwa da Allah ya aje na aya da ɗaukar izina game da su. Ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku je gari kaza da kuka ji labarin an halaka mutane kaza, ku je guri kaza ku ɗauki darasi, ya zame muku ibra. Allah ya ce thumma anzuru, to sai ku yi nazari, nazari da ido da zai kai ku ga yin nazari da tunani, ku yi tuntuntuni, kaifa kana aqibatul mukaththibin, yaya karken masu ƙaryatawa ya kasance. Malamai suka ce yaya mummunan ƙarke, yaya mummunar aƙiba da ta same su. Malamai suka ce al'aqiba ita ce aqibatu sharri, ma'ana wani irin mummunar aƙiba ne ya same su, wata azaba ce ta sauka kansu. Kaga a nan Allah Maɗaukakin sarki bai faɗi wata aƙiba ba ce, amma a cikin suratu Muhammad Allah Maɗaukakin sarki sai bayyana wata aƙiba ce. Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, shin su mutane ba za su riƙa tafiya a bayan ƙasa ba suna ɗaukar izina da darasi?
Suna lura. Allah ce fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su riƙa lura yaya aƙibar waɗanda suka kasance suka shuɗe gabaninsu, wani irin ƙarke ne ya zo musu, ya suka ƙare, ya suka ƙarke, me ya same su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce dammara Allahu alaihim. Kaji aƙibar ke halaka su Allah ya halaka su, ya halaka duk wata dukiya da suka tara da 'ya'ya, shine ma'anar dammara Allahu alaihim. Allah ya halaka su, ahlakahum wa makhtassu bihi min amwalin wa aulad, ‘ya'yansu da dukiyarsu da su kansu duka Allah ya halaka su. Allah sai ce walil kafirina amsaluha. To duk wani kafiri wanda zai ƙaryata ayar Allah, ya izgilanci ga ayar Allah, ya izgilanci ga addini, ya izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya sani yana da azaba kwatankwacin irin waccan azabar da aka halaka waɗancan, saboda ya yi mugun aiki irin nasu, abin da ya same su sai ya same shi. Walil kafirina amsaluha. Wannan a cikin wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki a cikin ta yana ƙara tsoratar da mushrikai, yana tsoratar da su, yana gargaɗin su, yana cewa su yi tafiya a bayan ƙasa su ɗauki izina, su ɗauki darasi. Ma'ana ashe tafiya a bayan ƙasa da shiga wurare waɗanda a ciki akwai athar na mutanen da suka shuɗe suka gabata, yana samar maka da wa'azi, yana wato karya wato wannan girman kai, yana gusar maka da wannan wato inad da taurin kai da izgili ga ayar Allah. Sai ya nuna maka waɗannan mutanen ku sun taɓa rayuwa irinka, wataƙil sun samu abin da kai baka samu na mulki da dukiya da 'ya'ya, amma ga inda ƙarshensu ya ƙare, ga su a ƙarƙashin ƙasa, ga shi sun waye gari kamar ba a yi su ba. Ina mulkin yake? Yanzu ka dubi Fir'auna, ina ɗagawar take, ina kafircin yake, ina tsaurin idon yake da ya ce ana rabbukumul a'la, ina yake, ina ta'addancin da ya riƙa yi yake, duk ina yake, babu. To kai ma sai ka ɗauki izina, abin da ya same shi zai iya samun ka in baka bar kafirci da ƙaryata da izgili ga addini ba. Shi yasa kamar yadda muka faɗi a ayoyin da suka gabata a jiya, Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta buga wa waɗannan kafirai na Makka misalai da su yi nazari, su riƙa la'akari da waɗanda suka shuɗe gabaninsu. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da waɗancan a bayan ƙasa, ya ba su tamkini, ya kafa su, amma da suka kafirce wa Allah, Allah sai ya halaka su. Ma'ana kuma in ba ku bi Allah ba, in ba ku bar abin da kuke a kai na zalunci da kafirci da shirka da ta'addanci ba, Allah Maɗaukakin sarki zai halaka ku, ya maishe ku makabartar tarihi, ya maida ku a bar ɗaukar abeban ɗaukar darasi daga waɗanda za su zo, wato waɗanda za su zo bayan ku. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Wannan aya ta 11 a kanta za mu kwana insha Allah ta'ala, sai bayan sallah idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu a yau 25 ga wata, kuma a daidai wannan aya a nan a cikin suratul an'am za mu dakatar da tafsirin bana insha Allah ta'ala. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki yadda muka fara gabatar da waɗannan karatuttuka a nan a farkon watan azumi 1 ga Ramadan lafiya, har muka zo yau lafiya. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki, godiya ta tabbata ga Allah akan haka. Ina tsammanin karatun hantsi da ake yi na tafsirin mata kamar ina jin yau ne aka rufe ko? Mu ma a yau da za mu rufe karatun yamma insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki abin da muka faɗi na daidai Allah ka ba mu lada a kai, abin da muka yi kure Allah ka yafe mana. Ya Allah, muna roƙonka, akwai ƴan uwa da suka nemi mu saka su a cikin addu'o'i, mu roƙa musu Allah Maɗaukakin sarki ya yaye musu damuwa, ya biya musu buƙatunsu na alkhairi da suke da shi a wurin Allah. Ya Allah, muna roƙonka, ka san buƙatunmu, ka san nasu, ka san damuwarmu da tasu. Allah ka biya mana, Allah ka biya musu. Allah, abin da ya dame mu ka yaye mana. Ya Allah, abin da ya fi ƙarfinmu bai fi ƙarfinka ba, Allah ka yi mana maganin shi. Ya Allah, muna roƙonka ka yalwata mana, ka ba mu arziki duniya da lahira. Ya Allah, ka kyautata mana duniya da lahira, ka ba mu kyakkyawa a nan, ka ba mu kyakkyawa a can. Malamanmu waɗanda suka rasu da iyayenmu, Allah muna roƙonka ka yi musu rahama. Allah ka yayyafin rahama akan kushewarsu. Waɗanda suke da rai, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ƙara musu lafiya, ka ɗaukaki darajojinsu. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryar da su, ka shiryar da zuriyarsu, ka kyautata bayansu. Malaminmu a Sheikh Albani, wanda shi ya kafa wannan makaranta, Allah muna roƙonka kurakuran shi ka yi mashi afuwa. Allah ka yafe mashi zunuban shi.
Amin.
Allah ka ɗaukaki darajojin shi duniya da lahira. Daidai ɗin shi Allah ka nauyaya masa shi a cikin mizanin kyawawan ayyukan shi. Allah ka gafarta mishi shi da iyayen shi da mahaifiyar shi. Ya Allah, muna roƙonka ‘yan uwanmu musulmi waɗanda suke ko'ina a duniya, musamman a yankin Gaza, Allah muna roƙonka ka kai musu agaji, Allah ka kai musu ɗauki. Ya Allah, muna roƙonka ka halaka azurta mu da halal, ka nisanta mu daga haram. Akwai bayanai da ɗan uwa a Sheikh Imam Khamis zai gabatar a madadin coordinator a Sheikh Shu'aibu Badamasi, Imam Da'awa na Darul Hadith Salafiyya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Nan zan dakata insha Allah ta'ala kamar kuma musulmi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kawo mu wajen rufe wannan ainihin tafsiri na ainihin Alƙur'ani na wannan shekarar 1446, wanda ya daidai da 2025, a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadojinmu. Kuma godiya ta musamman ga wannan cibiya ta Darul Hadisi Salafiyya da ta ɗauki nauyin gudanar da dukkan waɗannan programs ɗin da kuma waɗannan gudanarwar da ake a ɗauka a yaɗa a ko'ina da kuma duk waɗannan ayyuka da kuke gani. Jama'a, muna godiya ga ainihin wannan cibiya ta Darul Hadisi Salafiyya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ƙarfafanta ya kuma taimake ta wajen riƙe wannan amana da ainihin Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura mata. Dukkan wasu fitintunu da ke biyowa ta gefe da gefe, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana maganin sai kawo mana sauƙi ya yafa masu ruwa. Sannan kuma godiya ta musamman ga wannan malami namu, Malam Umar. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mai da alkhairi. Kamar yadda aka sani, ɗaya ne daga cikin jajirtattun ɗalibai na Malam ainihin Albani, wanda ainihin yana daga cikin waɗanda Malam Albani ya ba su, daga cikin waɗanda suka ci gaba da hawa kujerar malam suna gabatar mana da ainihin suka ci gaba da da'awa ta Malam Albani. Muna mashi addu'a Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya karfafe shi cikin wannan aikin alkhairi. Muna roƙon Allah kar ya gajiyar da shi. Mahaifin shi ya rasu kwanakin baya can, muna mashi addu'a Allah ya gafarta mashi. Wayannan ayyukan na alkhairi da yake, Allah ya kai ladan zuwa ga mahaifinsa. Kuma abu na gaba, ainihin dangane da ainihin tsarin karatuttuka, coordinator ya nemi cewa ƙara jaddada ma ainihin al'ummar musulmai dangane da cewa wannan cibiya ta Darul Hadisi Salafiya akwai karatuttuka da ake lokaci bayan lokaci. Akwai karatuttuka da ake gabatarwa, akwai karatuttukan da ake gabatarwa da safe, akwai wanda ake gabatar da su da rana, akwai wanda ake gabatar da su da yamma, akwai wanda ake gabatar da su da daddare, akwai ma na asuba.
Ya danganta mutum ya duba ya gani wanne ne zai iya ainihin halarta. Akwai wanda ake gabatarwa mata, akwai wanda ake gabatarwa maza. Akwai azuzuwa da muke da su na mata na islamiyya wanda ake gabatar musu a ranakun Asabar, Lahadi da safe. Sannan akwai ajin Alkur'ani da ake gabatarwa, za ku ga ana sa shi a Albani TV ko? Ana gabatar da shi dukkan ranakun Asabar da Lahadi bayan ainihin sallar magariba zuwa ainihin sallar isha'i. Sannan akwai karatun Sahih Bukhari wanda Sheikh Dawud Zahiri yake gabatarwa a dukkan ainihin ranakun Asabar, Lahadi bayan sallar ainihin isha'i. Sannan akwai karatuttuka kuma da ake gabatarwa tun daga ranar Litinin. Akwai Sheikh Abu Waisa Muhammad Shif Abdulkadir yana gabatar da littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam dukkan ranakun ainihin Litinin ne ko? Ranar Litinin da Talata ne ko? Ranar Talata ne ko? Ranar Talata. Sannan akwai karatu da Imamu Da'awa Malam Shu'aibu yake gabatarwa a ainihin dukkan ranakun ainihin Juma'a ko? Yawwa. Sannan baya ga waɗannan akwai sauran, akwai karatun Sahih Muslim wanda Sheikh Dawud Zahiri ne yake gabatarwa. Sannan akwai karatu na ainihin Dakta ainihin Askar da yake gabatarwa dukkan ranakun Asabar, karatun littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Sannan kuma ranar Lahadi Malam Aliyu Baba yana gabatar da littafin karatun littafin Tibbun Nabawi. Ina fata an gane. Sannan kuma akwai sauran karatuttuka jama'a wanda ake gabatarwa, wanda ake gabatarwa da rana, wanda ake gabatarwa mata, wanda Malam Dawud yana yin nashi dukkan ranakun Juma'a bayan Juma'a. Sannan Malam Shu'aibu shi ma yana gabatarwa ranar Alhamis insha Allah. Jama'a, duk waɗannan alkhairai su ne daman manufar Malam ainihin Albani. Ƙoƙarin kiran mutane zuwa ƙoƙarin fahimtar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar Annabi da sahabbai, shine a dawo da mutane zuwa ga fahimtar magabata, su ne salafu da malam na tare yana bayani. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Duk wa'annan alkhairai jama'a, kullum shi yasa ake son jama'a ka shuka alkhairi. Yanzu kun ga duk wa'annan abubuwan yana daga cikin plan na Malam Albani. Idan ka je ka saurari wani kaset, ku je ku bi kaset ko a YouTube, ku je ku nema matasa abokan aikin da'awa. A lokacin da malam yake bayanin cewa zai gina Darul Hadith, lokacin da yake karatu a Yola, bayan ya dawo hutu, ya yi wata lakca a ainihin Muciya, ya sanya mata matasa abokan aikin da'awa. A nan ne malam ke bayanin cewa zai ainihin kafa makaranta ta Darul Hadith, sannan zai gina makaranta ta Albani Science Academy. A lokacin har da uniform ɗin ma sai da ya ɗaga, in ka kalli bidiyo. Ya ce ba mu muka ce, muka ce Allah. Allah muka ce. Ka zo ka duba ikon Allah, ka je ka saurari kaset ɗin nan, ka zo ka duba yanayin yadda tsarin da gine-gine da sauransu yake. Ya rasu amma Allah ya ci gaba da al'amuransa. Dama abin da yake nufi cewa mu mun domin dasa ne, nan gaba 'yan baya su za su ci gaba. Ya ce da a ce waɗanda suka gabace mu sun yi samun mana da koda filaye, da abin da za mu yi da ya wuce amma abin da Allah ya kaddara za mu yi kenan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kai haske zuwa ga a lokacin Malam Albani akwai masu kuɗin da Allah ya musu dukiya. Malam Albani ya kiraye su akan su a taimaki addini. Gaba ɗaya suka watse suka bar Malam Albani, shi kaɗai yake ta fafutuka jama'a. Wanda wasu karatutukan da Malam Albani ke yi a kaset, wasu mutanen wasu masu kuɗin wasu garurruka a lokacin suka tambayi malam ya ake gudanar da ainihin tsare-tsaren. Malam ya nuna musu a ɗauki ɗalibai a fitar da su ƙasan waje. Wasu ɗalibai sun zama doctors, PhD, sun je sun yi karatu akan ɓangarorin musulunci daban-daban. Sun kira malam, malam wannan tsare-tsaren da mun ji a rediyo ana yi, ana bayani a kaset, ya tsare-tsaren suke? Malam ya nuna musu yadda za a yi, suka tura yara. Amma Malam Albani ba yanda bai yi ba a garin nan jama'a, masu kuɗi sun yi taimakawa. Kuna ganin wannan shi yasa malam ya sanya wa Darul Hadisi kainuwa da shan Allah. Ko ka taɓa ganin wanda ya shuka kainuwa? Fitowa take, ko ruwa ya ƙare kwana biyu ruwa na dawa za ga ta ci gaba da aiki. Da shan Allah. Wannan Darul Hadisi da kuke gani, insha Allah, kamar yadda malam ya sa mata suna da ta dace da ita, muna fatan Allah ya tabbatar mata. Kullum malam yana addu'a yana cewa Allah ya riƙe mun wannan da'awa tawa da hannunsa na dama. Kuna kallon duk wata fitina da ta taso, sai ga Allah maɗaukin sarki ya kashe mana ita. Kullama atfahu naran lil harbi atfaha Allah. Duk lokacin da aka kunno wata wuta, sai kaga shi kanshi Malam Albani da kansa yayi wani karatu da ya kashe wannan wuta.
Alherin Allah ya kai Malam Albani, Allah ya kai haske zuwa kabarinsa. Jama'a, godiya ta musamman ga ainihin al'umma da suke ba mu goyon baya a wannan cibiya ta mu ta Darul Hadis, tun daga halartar karatuttuka da suke yi da kuma bin ka'idoji da muke shimfiɗawa. Ka'idoji ne da muke shimfiɗawa jama'a, wallahi ba muna kawo su ba ne don mu takura ma kowa, wallahi muna yin shi ne don wurin ya zauna lafiya. Don wurin aka ce ba ka'ida, wuri ba zai zauna lafiya, ba zai zauna ba jama'a. Wayannan ka'idoji da kuke ji a ce zauna a nan, kakkai kaza, yi kaza, wallahi ana yi ne don wurin ya zauna. Tun lokacin malam ya ce ko kaga wuta ko kaga abu zai lalace ne kaka taba, ka bar shi, saboda kana iya taba a samu matsala, ka bar shi kawai. To kuma alhamdulillah mutane suna ba mu goyon baya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma wannan goyon baya da kuke ba mu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu gaba ɗayan mu wajen lada. Sannan jama'a, dangane da wannan nasiha nake so in kaina da sauran 'yan uwa musulmai akan taimakon addinin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce a cikin Alƙur'ani, in tansurullaha yansurkum. Idan kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Wa yuthabbit aqdamakum, Allah zai tabbatar da gadiganku akan musulunci. Duk abin da kake da shi kai amfani da shi ka taimaki addinin Allah. Kun ga malam ilimi yake da shi, ko ba haka ba? Ga yanan ya zo ya ba mu gudunmawa. Kai kuma Allah ya baka dukiya, kai ma kai amfani da dukiyar nan ka taimaki addinin Allah. Idan ka taimaki addinin Allah, Allah zai tabbatar da kai. Haka Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallah. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya zuwa ga Allah, ku zama mataimaka addinin Allah. Kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin, kamar yadda Annabi Isa ya ce wa ainihin almajiransa hawariyawa, man ansari ila Allah, waye zai taimake ni zuwa iyar da addinin Allah? Qala al hawariyun, wayannan almajiran suka ce nahnu ansarullah, mu ne mataimaka addinin Allah. Jama'a, mu taimaki addinin Allah. Wallahi in ka taimaki addinin Allah, Allah zai tabbatar da gadiganka akan musulunci har sai ka cika da imani. Akwai misalai da yawa, manya-manyan malamanmu da suka yi amfani da ilimin suka taimaki addinin Allah. Wallahi Allah bai ba su haka kawai ba, sai da Allah ya sa suka gama da imani. Ku duba irin su Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam, ku duba irin Sheikh Albani, ku duba irin mutuwan da suka yi. Ina fata an gane sakamakon tsaya ma Allah. Ina fata an gane. Malam Albani ya ce na fi ƙarfin mu kowa aiki, Allah kaɗai zan mai aiki, aikin mai gidana ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Saudiya an ba shi aiki, ko ina ya sa ba inda bai samu aiki ba, amma ya ce ya fi ƙarfin yayin wannan aiki, ba wanda zai iya biyan shi ba Allah ba. Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Allah ya yi cinikin rayukan mu'minai, ya yi cinikin dukiyoyin mu'minai. Abin da ya yi ciniki zai biya su ne zai ba su aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ma ya tabbatar da mu akan haka. Muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Muna ma kowa fatan alkhairi. Inda aka zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Kuma malam da ya yi ƙoƙari ya kwashe wa'annan kwanaki yana ta mana wannan hidima, yana ma ainihin addini hidima, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya shi da aljanna. Inda ya yi daidai Allah ya karɓa, inda ya kura muna roƙon ka Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta ma iyayensa, Allah ka sa suna kyakkyawan makoma. Kuma iyayenmu da malamanmu Allah Maɗaukakin sarki ka gafarta musu, ka sa yi haske zuwa kabarinsu. In ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka buɗe mana dukkan ƙofofin alkhairi, ka toshe mana dukkan ƙofofin sharri. Allah ka biya ma kowa buƙatunsa na alkhairi. Muna fatan waɗannan ƙoƙari da aka ci gaba da yi a Ramadana, muna fatan bayan Ramadana ma za mu ci gaba da wannan ƙoƙarin. Masu taimakawa ne wajen ciyarwa, masu shayarwa ne, masu duk abin da ake wajen neman ilimi, ci gaba jama'a. Ina fatan an gane. A yi ƙoƙarin neman daidai kuma a ƙoƙarin bin daidai. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Zan ba da abin magana zuwa ga malam ya ƙarasa mana da addu'a insha Allah. Allah ya saka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kafin addu'a, wata tunatarwa zan yi wacce ta gabata kwanaki 4 ko 5 baya a cikin karatuttuka da muka yi cewa in Allah ya kai mu bayan sallah, karatun littafin Sabilur Rashad fi Hadi Khairul Ibad, wanda tafsiri ne na ayoyin tauhidi da aƙida zalla, wanda malam ya fara karantar da shi, Allah ya gafarta mishi. Bayan nan na ci gaba da karanta littafin tsawon shekaru 8 ko wani abu makamancin haka, uzuri na rayuwa ya sa ba a ci gaba ba.
In Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu bayan sallah, musamman ga 'yan uwana ɗaliban ilimi, za mu ci gaba da karanta wannan tafsirin insha Allah. Sannan wannan karatu na tafsiri shi ma zai ci gaba bayan sallah in Allah ya kai mu. Don haka karatun zai zama a ranar kowace Litinin tsakanin magriba da isha. Idan an yi Sabilun Rashad wannan makon, to mako na gaba sai a yi tafsirin Alkur'ani yadda aka saba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamdakatar da dacewa. Sannan a kira na ƙarke ko kusa da na ƙarke kafin rufewa gaba ɗai, kira ne ga 'yan uwa gaba ɗai da dukkan wanda wannan saƙo zai isa gare shi, a mu kula da marayu waɗanda suke kusa da mu, mu kula da marayu waɗanda suke jikinmu, namu ko na nesa da mu, wato marayun da suke da alaƙa da kai cikin 'yan uwanka da danginka. Sannan ya zama kana da tunani ƙwarai da gaske game da marayu cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka ka ware, ya zama cewa akwai wani abu da yake tafiya zuwa ga marayu. Wannan tunatarwa ce da tunatar da ni kaina da ku gaba ɗaya cewa lallai marayu suna da haƙƙoƙi a cikin dukiyarmu, banda haƙƙi da suke da shi a cikin zakka da ake karɓa, da haƙƙoƙi da suke da shi a cikin ganima da fai'u, da haƙƙoƙi da suke da shi a cikin dukiyar gwamnati, wanda yana da muhimmanci a ce gwamnatin tarayya ko ta jiha ko ta ƙaramar hukuma ya zama cewa ta ware wata hukuma ta kula da marayu, ya zama suna da wani tsari, suna da ministry tasu ta musamman, suna da ma'aikata, suna da kuɗaɗe da yadda ake bibiya ake kula da wato sauran ma'aikatu, ya zama su ma suna da shi. Marayu suna da wannan haƙƙin a cikin dukiyar al'umma, suna da shi a cikin dukiyoyi na ganima da fai'u, kuma suna da shi a cikin dukiyoyi da suke hannunmu. Sadaka, marayu suna da haƙƙi a kai. Ya zama cewa muna tunawa da su, kada ya zama cewa kaɗai muna iya tunawa da 'ya'yanmu ne, ba ma iya tunawa da haƙƙoƙi na marayu, tun daga abin da ya shafi abincinsu da suturarsu da wurin kwanansu da iliminsu da sa ido game da tarbiyyarsu. Yana daga cikin manufar wannan da'awar shine samarwa da marayu gata, musamman marayun ita da'awar tukuna da kuma marayu waɗanda suke nesa. A aikace Sheikh Albani ya yi iyakacin ƙoƙarin shi, ya tada wani project mai girma mai ƙarfi, ya kafa wani kwamiti mai ƙarfi akan Abna'u Ja'far, wanda wannan Abna'u Ja'far ɗin wani ɓangare ne na mashru'in wannan makaranta, kuma ya zama daga cikin ɓangarori na makaranta akwai ɓangaren gidan marayu. Gidan marayu, gidan marayu wanda ya amsa sunan shi, ba gidan marayu da sai yaro ya zama bai da gata ne za a kai shi ba. To gaskiya yana daga cikin ayyuka waɗanda suke da matuƙar muhimmanci da ya kamata musulmi mu riƙa tunawa. Maraici da 'ya'ya suke samun kansu a ciki ba zaɓi ne da suka zaɓar wa kansu ba, yanayi ne da ya zo musu. Wataƙila gobe ko jibi ko anjima wannan maraicin kan 'ya'yanka ko 'ya'yana ko 'ya'yanki za su faɗa. A lokacin da ya zama mun yi wani tsari, idan ka kwanta ka mutu, 'ya'yanka maraici ba zai dake su ba. Kuma maraicin nan jama'a da yara suke samun kansu a ciki ba fa illa ba ne, ba aibi ba ne. Don inda aibi ne da Allah Maɗaukakin sarki bai bar annabi ya taso a matsayin maraya ba. Alam yajidika yatiman fa'awa. Don haka lallai ne mu yi wani shiri, mu yi wani tsari, ko dai a nan ko a anguwanninmu ko kuma a cikin danginmu. Yana da kyau ya zama a cikin kowane family akwai wani tsari da za a yi na kula da maraya a anguwanni, haka a masallatai, to haka nan a kowace tafiya ta da'awa. Kuma ya zama wannan tsarin ba zai ginu ne ko a kafa shi akan bara da neman taimako ba a salatan.
Asalatan tsari ya kamata a yi ta yadda zai zama tsarin da za a yi na a samarwa da waɗannan marayu yanayi na yadda za su riƙa rayuwa cikin 'yanci ba tare da an yi bara ba. Don bara a cikin al'ummarmu jama'a bai iya tsinana komi jama'a. Ko a ce a yi bara, ko a tashi ana neman taimako, ko a yayata. Na'am, wannan asali ana kwaɗaitar da mutane akan yawaita sadaka da ciyarwa. To amma ta fuskar abin da ya shafi tsarin gudanar da da'awoyi da masallatai da wato kwamitoci irin na marayu, asali a ƙasashen da suka ci gaba ba da neman taimako da bara da ɗaga ƙoƙon bara yake gudanuwa ba gaskiya. Suna gina wani mashru'i ne, wani project wanda zai riƙa samar musu da kuɗin da za su riƙa gudanar da da'awa, in da'awa ce, masallaci in masallaci ne, a marayu da kwamitoci na marayu idan marayu ne. To wannan shi ne abin da ya kamata mutanenmu kansu ya waye, a yi kyakkyawan tsari. Yana daga cikin abin da ya kamata ya kasance an yi kyakkyawan tsari a kai. Idan muka ɗauki misali, a nan muka buga misalin wani babban attajiri a garin Sokoto, Alhaji Umaru Kwabo. A sa'ad da ya bi marayun da aka kashe iyayensu, rikicin Boko Haram na ta'addanci ya taɓa iyayensu, aka bi aka tsunto waɗannan 'ya'yan ya tara su, ya gina musu makaranta, a nan ake tarbiyyarsu, a karantar da su addini, a koya musu rayuwa da tarbiyya da sana'a. To sannan sai ya samar da abin da zai iya kula da wannan mashru'in, wannan aikin nashi. Ma'ana bai yi aikin ya koma yana bara da neman taimako a wurin mutane ba. Don haka yana da muhimmanci mu yi tsari gaskiya, kuma kullum mu riƙa tunawa wannan maraicin zai faɗa, don dole wata ran za ka mutu. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. To sannan yana daga cikin abin da nake so na faɗakar da ni kaina da 'yan uwana gaba ɗaya, musamman mu yi ƙoƙari mu dage da neman ilimi. Wallahi mu dage da neman ilimi. Ka sani in ka mutu a hanyar neman ilimi, to da ikon Allah kana da uzuri a wurin Allah, kuma ka mutu da ikon Allah, Allah zai sauƙaƙe maka hanyar shiga aljanna. Kada ya zama cewa kana rayuwa a kusa da wasu mutane waɗanda suke karantarwa dare da rana, amma ya zama baka amfana da su, baka ci moriyarsu, moriya ta addini da zai kyautata alaƙarka da mahaliccinka, ya kyautata ibadarka gare shi, ya saka ka san haƙoƙin manzon shi da haƙoƙin abokan rayuwarka ba. Lallai ne ya zama cewa muna da wani lokaci da za mu ware na neman ilimi. Wannan neman ilimin ko da ta hanyar wa'azi ne, ko ta hanyar ka kai kanka ka je ka yi rijista a makaranta, ka riƙa koyon ilimi, ka koyi ibada, ka koyi addini, ka san aƙida, ka san tauhidi, ka san yadda za ka bauta wa Allah, ka mutu ka je ka samu Allah lafiya. To wannan ita ce cin nasarar ka duniya da lahira. To ta wannan gefen kuma ƙarfafawa ne zuwa ga 'yan uwanmu, malamanmu a wannan wuri da sauran wurare. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ka daga cikin ɗaliban ilimi ko daga cikin malamai masu karantarwa, to ka dage kai tsayuwar daka na kaga cewa ka ci gaba da wannan karantarwar da idar da saƙon Allah da isar da manzanci da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Ka tsayu da karantar da tauhidi da gyara ma mutane aƙida, sannan ka tsayu da karantar da mutane ibada da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da mu'amala. Sannan nasiha gare mu gaba ɗai, mu zama masu gaskiya, mu zama masu amana, mu zama masu tausayi, sannan mu zama masu taimakon junanmu. Kada mu zama masu ƙyashi, kada mu zama masu rowa ga 'yan uwanmu da addininmu. Allah muna roƙonka ka datar da mu duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.